To shikenan sai ya zamanto duk ayar da aka nuna zan iya ƙoƙarin tada ita. In na haɗa baƙin da wasalin sai ka ga karatun ya miƙe. Ashe shi malam daɗi ya ishe shi, ya ga na soma tada baƙi. Haka na idan an zo wasali, a idan gaddawa sun zo darasu, sai in ɗauki allon gaddi sai ka ga na soma karanta farkon. Wannan ma na ga malam ya ji daɗinsa. Ni ne almajiri Nuhu ɗan Malam Aliyu wanda ake ce da shi Malam Ari. A kabilar Bare-bari haka suke cewa, don shi Babarbare ne. Shi kuma ɗan Malam Usman, limamin Kadara na da can, wanda ya taso a dalilin cire sarkin Kadara ya komo Raga jeji ya kafa tsangayarsa. Karatu na dama ni a gida Allah ya sa na fara. Babana Allah saka masa da alheri zai so mu koya min karatu, kakana ya ce bai isa yin karatu ba, ƙyale shi ya je ya wasa a kan yashi. Sai ya haƙura, ko fatiha bai so mu koya min ba. To sai da Allah ya kawo mu wata shekara, ina jin ko bayan shekara 2 ne a sannan, sai kakana ya ce to zo in fara koya maka karatu, ni ne malaminka. Saboda haka ne ban sauka da wuri ba. Sai shekarar da aka yi min shayi, ita ce shekara ta 9 a duniya. To kuma sai aka haɗa bikin saukar karatuna da hutan sha na da da a al'adar akan yi hutan sha, har wata ƙware-ƙware biki ake yi idan an wa yaro kaciya. Da na samu shekaru kamar 15 a gida, sai malam ya ce ai fita za a yi, ba za a zauna a gida ba, fita za a yi a tafi neman albarka a makaranta. A wannan shekara ne malam ɗin Allah kuma ya masa rasuwa. Ba a san inda muka tafi ba, sai wani maƙocinmu Allah ya sa ya samu labari na ina nan Potiskum, to sai ya zo ya tafi da ni gida saboda rasuwar ta malam. To shi kuma malam da zai rasu, ashe ya bar bayani a matansa, ya ce ko na dawo gida kada in zauna a gida, na koma makaranta. Sati na biyu kakana ya ce ga fa wasiyar da malam ya bari, sai a yi haƙuri a yi aiki da ita. To shi kenan ya yi min addu'a, kuma sai na taho na sake fitowa makaranta. To shi ne sai muka tafi wata tsangaya, wani ƙauye mai suna Dama Kasu, ƙauyen Damaturu ne. Kuma a lokacin a Dama Kasu ɗin akwai wani Gwani Umara, Gwani Umar, Babarbare ne, ɗan garin ne. In na yi rubutu shi nake zuwa ya min darasu. To shi kenan sai Allah ya kawo mu tsangayar Malam Jafaru. Malam Jafaru mai tafsiri, wani malami ne Bakatsine, mutumin Kusada, shi ma Allah ya kawo shi gurin ya kafa shi. Abokin Shehu Gibrima ne. To muka zauna a nan ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa na samu shiga gurin malamin. Ya yarda da ni ƙwarai, ya amince da ni. Ko canji yake buƙata a lokacin kuɗi fan 1 ne, ni zai kira bani in je in nemo masa canji, ni kuma na san inda zan je in samo canji a gurin ɗin. To sai da Allah ya sa kuma shawara ta kaya akan cewa za mu tashi mu bar Guru, binni ne, kada karatun ya shiga wani hali. Sai muka yanke shawara za mu tafi ƙasar Bade, ƙasar Gashuwa kenan.
To akwai wata tsangaya a cikin jeji muna jin labarinta, wato ana cewa da ita Girgir. To da muka zo Girgir ɗin ma sai muka fita muka bar garin Girgir ɗin saboda taron ya yi yawa. Muka komo ƙauyenta, kuma cikin jeji ne shi ma. Wani gari ana ce da shi Gyaljaɓe. To daga wannan zama na wannan ƙauye da muka yi, to shine sai Allah ya yanke mana zama da yawon ƙauye ko yawo a cikin daji. Sai Allah ya sa mana shawarar ya kamata bana mu tafi rani Kano. A'a, ba na warewa. Duk abin da mutum zai duba in na ji na iya sai in ce bismillah. Ba na warewa na ce iya kaza ake yi. A'a, ba na warewa. Illa iyaka littafi in na taɓa duba shi zan ja masa gora. In kuma ban iya ba zan ce ai ban yi wannan ba. Kawai. Insha Allah. Abin da yake faranta min rai ai yana da yawa. Wato karatun Ƙur'ani in ji anai kaɗai yana faranta min rai, ko ba ni nake yi ba. Kuma in ga yarana suna karatun Ƙur'ani, wannan abu yana faranta min rai. Ban yi ba. Ni da so nake abin da muka tara an rubuta ma mu aiki da su. In mun yi aiki da wanda muka tarar, ya ishe mu da mu da na bayan mu gabaki ɗaya. Domin su magabata sun fi mu taƙawa, sun riga sun samu yardar Allah. Saboda haka mu bi bayan su. Ya kamata a ce wa inna ala asarihim muqtaduna, mai koyi da su na gaban. Na farko akwai Malam Abbas, shi ku ya rasu. Na biyu akwai Malam Nazifi, yana nan da ransa, Allah ya raya mu tare. Amma akwai waɗanda suka zo daga ƙauyuka suna da yawa, wanda suka zo daga ƙauyuka da nesa ba zan iya cewa so kaza ba ne. Wanda su dama karatu ne ya kawo su kawai, ba a nan ba zama za su yi a nan ba, suna da yawa. Akwai Malam Jafar, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Akwai Malam Ibrahim na da Magaran, shi ya koma garinsu. To a taƙaice da ɗan abin da zan iya tunawa, 'yan gani kashenin makaranta ta wayannan suna ciki, amma na mance sauran.